Kun san waɗanne ƙalubale ne ke gaban Gwamna Abdullahi Umar Ganduje kuwa?
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Ranar Lahadi ne hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta sanar da Abdullahi Umar Ganduje a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano da aka kammala ranar Asabar. An samu tsaiko a zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar ranar 9 ga watan Maris, inda INEC ta ce zaɓen bai kammalu ba saboda rashin sakamakon zaɓen wasu mazaɓu a ƙananan hukumomi 28. Hukumar ta zaɓi ranar 23 ga watan Maris don ƙarasa zaɓen, inda kuma daga nan ne aka tantance wanda ya samu nasara a fafatawar da Ganduje ya yi da takwararsa na PDP Abba Kabir Yusuf. Wannan ya jawo cece-kuce a jihar, musamman ma magoya bayan jam'iyyar PDP. A ganin su sake zaɓen wani shiri ne na jam'iyyar APC mai mulki na yin magudi, ganin cewa jam'iyyar PDP ce ke kan gaba da tazarar ƙuri'u sama da 26,000. Sai dai tambaya mafi mahimmanci a nan ita ce, yaya mulkin Gwamna Ganduje zai kasance a karo na biyu, kuma waɗanne ƙalubale ne zai fuskanta?
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Rarrabuwar kan al'ummar jihar. Mai sharhi kan al'amuran siyasa Malam Kabiru Sa'idu Sufi ya yi tsokaci kan matsalolin da ka iya tunkaro Gwamna Ganduje a Kano. Ya ce shi kansa zaɓen ya nuna cewa masu zaɓen sun kasu kashi biyu, duba da cewa tazarar da ke tsakanin yawan ƙuri'un jam'iyyun biyu ba ta da yawa. A cewar Sufi, kusan masu zaɓen sun kasu gida biyu ne, inda kowanne ya ɗauki ɓangare guda. Don haka babban ƙalubale a yanzu shine ganin yadda za a jawo al'umma a haɗa kansu guri guda a mulke su ba tare da an mulki al'umma mai rarrabuwar kai ba. Malam Kabiru Sufi ya ce rarrabuwar kan ba wai ta shafi masu zaɓe ba ne kawai, har da malamai sun kasu kashi biyu, haka zalika ma shugabannin al'umma. Saboda malaman addini na da tasiri sosai a kowace al'umma, shi yasa rabuwar kan ta zama babban ƙalubale ga Gwamna Ganduje. Ya ce dole ne ya samo hanyoyin da zai jawo hankalin al'ummar jihar don ya ji daɗin mulkinsa. Idan muka zo magana harkar tsaro, wannan zaɓen ya zo da wani yanayi na rikice-rikice a Kano, inda aka dinga zargin cewa akwai ɓangarorin da ke hayar 'yan daba don cimma wasu bukatunsu na siyasa. Yakin neman zaɓen ya bujiro da dabanci, inda aka riƙa ganin matasa masu riƙe da makamai suna yi wa jama'a barazana. Don haka wannan na iya zama ƙalubale ga Gwamna Ganduje idan ba a yi wa tufkar hanci ba. Akwai buƙatar a inganta harkar tsaro a Kano, don ku harkar zaɓen nan ta nemi ta dawo da dabanci a Kano, a cewar Sufi. Rashin ɗaukar tsauraran matakai na iya jefa jihar cikin wani yanayi na rashin tsaro da zaman ɗarɗar. Idan muka dawo maganar harkar ilimi, a lokacin yaƙin neman zaɓe, ɓangaren hamayya ya yi amfani da harkar ilimi wajen kushe gwamnatin Ganduje. A cewar su, gwamnatin APC bata mayar da hankali wajen ilimi ba, musamman wajen bayar da tallafi ga ɗaliban jihar na cikin gida da na waje. Wasu suna ganin an samu ci baya sosai a fannin ilimi a jihar Kano. Gwamnatocin baya sun taimaka wa ɗalibai sosai wajen ba su tallafin karatu, amma da Ganduje ya hau mulki sai ya rage baiwa wannan shiri fifiko. Har yanzu akwai ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da gwamnatin baya ta ɗauki nauyin karatunsu a ƙasashen waje. Har yanzu wasunsu suna rayuwa a ƙasashen da suke karatun cikin kunci da fargaba da rashin sanin makomar karatun nasu, saboda zargin da suka yi cewa gwamnatin ta yi watsi da su. To sai dai gwamnatin ta Ganduje tana musanta waɗannan zarge-zarge. Akwai matasan da suke kafa hujja da wannan a matsayin dalilinsu na dawowa daga rakiyar gwamnatin Ganduje. Malam Sufi ya ce ya kamata wannan gwamnati ta mayar da hankali wajen ganin ta biya kuɗaɗen ɗalibai kuma ta ci gaba da ɗaukar nauyin yara a ciki da wajen ƙasar. Idan muka dawo maganar inganta rayuwar al'umma, mafi yawan ƙuri'un da Abdullahi Ganduje ya samu sun fito ne daga karkara. A siyasance ba abun mamaki ba ne don gwamnan ya mayar da hankali wajen inganta rayuwar mutanen yankin karkara, kasancewar su ne suka fi bashi ƙuri'a musamman zaɓen 2019. A jihar Kano akwai ƙauyukan da ba su da ko famfon tuƙa-tuƙa kuma ba su da wutar lantarki. Waɗannan Na daga cikin abubuwan da mutanen ƙauyukan da suka zaɓi Ganduje za su zira ido su gani ko zai kai musu. Sai dai su ma jama'a cikin birnin Kano ba zai yiwu ya yi watsi da bukatunsu ba. Akwai ayyukan magudanan ruwa da ake buƙata cikin gaggawa a cikin ƙwaryar Kano da kuma rashin ruwan famfo a unguwanni da dama. Don haka samun daidaito wajen samar da ci gaba a jihar baki ɗaya ƙalubale ne babba ga gwamna Ganduje. Idan muka dawo maganar mutanen da zai yi aiki da su kuwa, duk wani ƙalubale da ke gaban gwamna Ganduje ya ta'allaka ne kan mutanen da zai zaɓa don yin aiki da su. Kwamishinoninsa da masu taimaka masa na musamman na daga cikin mutanen da ya kamata ya yi nazari mai zurfi kafin ya zaɓo su. Ko ba komai, yanzu lokaci ne da gwamnan zai nutsu ya ƙarasa ayyukan da ya fara kuma ya dasa sabbi da za su samar masa shaida ko da ya bar mulki. Waɗanda zai yi aiki da su kuwa su ne ƙashin bayan duk wani aiki da zai yi ko zai ƙarasa, ba don komai ba sai dai kowanne daga cikinsu yana da rawar da zai taka a gwamnatin shugaban nasu. Ganin cewa akwai adawa mai ƙarfi a jihar, gwamnan zai fuskanci suka sosai a wa'adinsa na biyu. Sannan za a sa ido sosai akan jihar Kano saboda matsayinta a arewacin Najeriya. Abu mafi a'ala shine gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya toshe kunnuwansa ya mayar da hankali kan kawo ci gaban da ya yi wa al'ummar Kano alkawari, sannan ya nuna masu cewa lallai ya cancanci miƙa masa akalar jihar da suka yi.